Ya Haidar, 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 Ya Haidar, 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 Haidar. Madi Ali mazhar al-ajaib, ya Haidar. Madi Ali mazhar al-ajaib, ya Haidar. Sunanka Allah fardu wahidu, ya Haidar. Kai ne a farkon duka sa'idu, ya Haidar. Karo salati gun Muhammadu, ya Haidar. Sa'ani baitin Sidi Hamidu, ya Haidar. Haska mini ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo wannan lokaci na Eid al-Gadir, wanda aka fara rayar da shi tun shekaran jiya da jiya da yau, wanda aka sa kamar shine na ƙarshe, kuma zamana kenan. Wannan masu tsintsiyar nan su daga ɗan ɗaga a sama saboda masu asma. Rayuwa wani yana da asma baya son hayaki. An ce mana bare bare suka kamshe wajen. Saura magana Fulani kuma. Musamman Fulani za su yi mana. Rijala. To, barawar haka wata munasaba ce gagaruma da ta haɗu da wata munasaba daidai lokacin da fitowa wasu malam ya zama ranar Idi Gadir ne. To sai gashi a kwana tashi ba wuya, Allah ta'ala kuma ya dawo da mu wannan lokaci na murna. Kuma alhamdulillahi shi ma sai zama Gadir ɗin kaman guda biyu ta namu ɓangare musamman. Saboda haka ana iya ce ma wannan Gadir ɗin nurun ala nur, insha Allah ta'ala. To ba wani abu zan ƙara ba akan abin da 'yan uwa suka faɗa a can baya da shekaran jiya da jiya. Jiya ma an saurari jawabin su malam ne ko? Yawwa. To ba wani abu zan ƙara wanda ya wuce abin da suka faɗa ba, illa dai tunda an ce an ayyana ni da hatama, ni ban tsammanin ma ni zan yi hatama da bari ce malam safa na bugo mashi waya na ce masa su ci gaba, ban ɗauka ana jira na ba. Sai ce mun lalle ana jira, sai na ce to shikenan abin da shi yasa sai na shi yasa sai na dan daɗe ban fito ba, saboda ni na shiga sha'ani na. Na ɗauka ni ba ni ne zan yi hatama din ba, kawai za a yi hatama ne a sallami jama'a, kowa ya yi na gida, sai kuma a saurari baɗi insha Allah ta'ala, da fata Allah ya karɓa mana. To shikenan, da yake munasaba ce ta ambaton falala da kuma ɗaukaka da matsayi irin wanda Allah ta'ala ya ba Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda wannan idi ne babba, ana ce mashi idillahu akbar, wato babban idin Allah ta'ala. Na mutane da yawa saboda wasu dalilai sun jahilci al'amarin, amma kuma hankalinsu ya yarda, a hankalce sun yarda, amma a itiƙadance shi ma ce sun yarda, amma sai zama ba su sani ba. To shi wannan sanin, to shi ne muke ta ƙoƙari ya zama kenan mun haskaka mu juna, ya zama mun fahimci wannan abu da muka yi itikadi da shi kuma mu san shi. Al misali, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, to ya imani har da Idil Gadir, ko ya sani ko bai sani ba. Domin abin da yake cewa imaninsa shine ya imani da abin da manzon Allah ya zo da shi farko da ƙarshe, bai toge komai ba. A cikin imanin mutum da ya shaida kalmar la ilaha illallah sa, akwai abin da ya ce ban da shi? Komi ne, duk abin da annabi ya zo da shi.
To ya yarda ko ba lura ba? To shine sai ƙoƙarin da ake shine mutum ya zama ya yarda da abun bisa ilimi, kuma da jin cewa eh, dan ya samu ladan ibada. Domin idan ya zama na mutum ya karɓa dunkule, amma a warware, in aka warware abun ya jahilce shi ko ya faɗa da shi, to kaga wannan kuma wani abu ne daban. Tunda jahilci baya da mahalli a cikin addini, jahilci baya da mahalli. Dole zama abin da kake bisa ilimi kake yi. Wala dina illa bitafaqquhi, haka Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam ya faɗa. Babu addini sai da sani. Dole sai ka sani zaka yi addini. Idan baka sani ba addini kake ba. Ko ba lura ba? Idan aka ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya tara mutane dubun dubata a wani mahalli da ake ce Ghadir Khumm, ya daga hannun ɗan ɗan uwansa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ya shaida ma duniya cewa wannan shine magaji na bayan bana nan. Kuma aka yi sa'a, kusan ka iya cewa dukkan malaman musulunci na kowace makaranta duk sun ɗauko wannan. Amma sai mutum ya koma gefe guda ya ci shi bai yarda da wannan ba. Yanzu me yake cewa kenan? Ya ba kansa amsa. Sai ya ce bai yarda ba. Ko kuma sai ya zama na muke ƙara nan ƙara ƙara ke karkar, ko kuma sai ya zama da bai sani ba.
Akwai lasifika a waje, sai kun je kun gyara tukunna.
Bai sani ba. To rashin sani hujja ne? Ba hujja ba ne a wajen Allah ta'ala. Rashin sani ba hujja ba ne. Ko ƙaƙa daidai gwargwado abin da mutum ka iya sani ya sani. Akwai abin da ake ce muqasir, akwai abin da ake ce muqassir. Qasir shine wanda kwata-kwata shi ba ma zai iya sani din ba, kaman ko bebe ko kurma ko mai laluran hankali ko wani mai kama da haka. Wannan kaga wannan shi ba ko an gwada mai ma zai iya ganewa ba, qasir kenan. Muqassir ko wanda yana iya ya sani amma sai zama bai sanin ba. Kaga wannan gazawa ne daga nasa ɓangare. Wannan gazawan ba uzuri ba ne. To duk hankoron da ake shine a haska ma mutane su fahimci muhimmancin wannan. Wato kenan daga inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karkare nasa aiki, to ga wanda zai ci gaba. Shi ma bayan wanda zai ci gaba ga wanda zai ci gaba, shi ma wanda zai ci gaba ga wanda zai ci gaba, daga nan kuma har duniya ta kare. Kuma ya bar mana wanda in ma duniya ta zo ƙarshe to shi zai gyara duniya. Kuma yanzu magana da ake wilaya shi ake a cikin ƙarƙashin wilayarsa ake, shine Imam Mahdi alaihi salam, wanda shine khalifan manzon Allah na 12. Kuma wannan abu sananne ne, da ma a ce wani abu ne aka kirkira ko wata bid'a ce aka zo da ita, to kila mutum sai ce yana da hujja zai inkari. Amma inda zai cire kiuya ya kuma cire ta'assubanci ya buɗe littafi, to zai gani. Na'am, a wannan zamanin yanzu an samu wasu mutane wanda suka ba kansu aiki na yin, suna ganin kamar jihadi suke yi. Duk inda aka ambaci wani mai kama da irin wannan sai su cire ko su masa kwaskwarima. Sai ka ba da littafi ka ce aje a duba littafi kaza, sai aje a iske babu abu, ko ba lura ba. Sai kuma su zo maka da hadisai wanda suke wato ainihin marasa inganci. To ba ma hadisai ba, hatta ayoyi sai kaga suna inkarin ma'anan ayan da al'ummar musulmi suka yi ittifaki akai. To daga cikin muhimmancin rayar da wannan rana, har da mu aƙalla mu ƙara wannan abin kuma ya samu tangarɗa. Ya bar magana wannan. Ya bari. Kamar injinin ne ya tsaya ko? Ko mai ne ya ƙare ko wannan lasfikan, ok, tana wani ɓarɓar ne. Abin da nake cewa shine, eh, ba ji ba. To a cire ta mana, a raba waye kawai, a raba ta.
Tunda ba ta biyan buƙata, dan buƙata aka sa ta, ba ta biyan buƙata. Ba sai a cire ta ba? Ba ta ma take. Abin da nake cewa shine, daga cikin rayar da abun nan, banda samun ganima na addu'a, rahimallahu man ahya amrana. Ya tsaya kuma. Ko ai addu'a ne a tashi. Da nake cewa shine, banda samun addu'a na haɗuwa irin wannan, samun addu'a rahimallahu man ahya amrana, Allah kai rahama ga wanda ya rayar da al'amarinmu. Banda haka nan kuma akwai mu ƙara inganta ƙudurinmu da wannan tafiya da wannan gida na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, da kuma wulayenmu ga Ahlul Bait umuman, da kuma wulayenmu ga Sayyid Zakzaky hafizahullah, wanda shi ya haska mana wannan makaranta kuma yake jagorantar mu akai. To haɗuwar mu a wannan da tattauna irin wannan, to yana ƙara ƙarfafa mana wannan. Sauran abin da ya saura kuma, falillahi alhamdu, saƙo kuma yana tafiya. Kuma mutane alhamdulillah shirye suke su karɓa, rashin sani ne ya hana. Shekaran jiya cikin jawabin da su malam suke cewa muna tsakanin tsoro guda biyu. Tsoro na farko shine mu yi shiru ya zama kaman wato ainihin mutane ba mu ba su haƙƙinsu ba. In muka yi shiru ba mu faɗa ba, to mutane za su zama alhakinsu yana wuyan mu, tunda mu Allah ya sanar da mu. Tsoro na farko kenan. Tsoro na biyu kuma, kar mu zaƙe wurin bayani ya zama kuma mun fitini wasu. Mu ma mutum ya ce shi aje a ci sai kaza kaza kaza, ya watso maganganun da za su ma cutar da imaninsa. Saboda haka muna tsakanin tsoro guda biyu. To wannan tsakanin tsoro guda biyu ne muke ta ƙoƙari mu ga cewa an yi abin da ya sauƙaƙa. Tunatar da mu kawai za ne akan wasu hadisai, musamman a ruwayoyin Ahlus Sunna. Me yasa na zaɓi in kawo daga ruwayoyin Ahlus Sunna? Saboda a nan dai su ne iyayenmu, su suka haife mu, cikinsu muke rayuwa, su ne al'ummarmu. Saboda ka ba yadda za a iya zama mun yi ba su. Ko ba komai addinin nan addini ne wato ainihin bai ɗaya na kowa da kowa. Duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah addinin sa ne. Saboda abin da muka sani wanda la'alla su ba su tsinkaye shi ba, ko kuma sun sani amma ba su gane ba, to kila in muka faɗakar to sai mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shi ne. A cikin suratul Ma'ida ya zo cewa abin nan, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Wannan hadisi, wannan aya kai, wannan aya ta 55 a cikin surar Ma'ida, an samu fassararta daga Imamu Al-Baqir alaihi salam. Ya fassara ta kuma daga source na, daga hanya na Ahlul Bait, cewa wasu mutane Yahudawa sun musulunta a wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har ya kawo sunayen mutane, ya ce cikin su akwai Abdullahi bin Salam, wannan wato ainihin wanda aka san shi yana bayyana sosai, ana magana shi a cikin Alkur'ani mai girma. Wani lokaci ana bayani da jama'ansa. Abdullahi bin Salam da wanda ake ce ma Asad, da wanda ake ce ma Sa'alaba, da wanda ake ce ma Nasuriya, duka waɗannan sun musulunta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce, ya Rasulullahi, Musa alaihi salam ya yi wasiya zuwa ga Yushau ibn Nun a matsayin wasiyinsa. Kai wane ne wasiyinka ya Rasulullah? Sannan wa man waliyuna ba'dak? Bayan baka nan wa za mu jibanta al'amarin mu gare shi? Wa zai tafiya da rayuwar mu? Sai wannan aya ta sauka, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wal ladina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sauka wannan aya sai su ku tashi, ku tashi. Sai suka tashi, sai suka tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je masallaci, sai suka ga wani mutum tsaye, alama mabukaci, yana son a bashi wani abu. Manzo Allah ce mashi, bawan Allah, akwai wanda ya baka wani abu a cikin masallacin nan?
Sai ce eh, wancan mai sallar shi ya bani, ga alamar sallar nafila ce, shi ya bani shi. Qala atani hadha ar-rajul alladhi yusalli, wancan mutumin da ke sallah shi ya bani. Qala ala ayi halin a'takahu, a wani hali ya baka wannan zobe din? Ya sallame ne ko daga tsaye ne ko ya ne ya baka wannan zobe? Qala ce kana raki'an, ruku'u yake, cikin ruku'u.
على محمد وآل محمد.
Yana cikin ruku'u ya mun ishara, ya miƙa man yatsansa na zara zobe. Fa kabbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa kabbara ahlul masjid. Manzala ya kabbara, mutanen masallaci kowa ya kabbara, Allahu akbar ake baki ɗaya. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi, Ali ibn Abi Talib waliyukum ba'di, Ali shine waliyina, waliyukum ba'di. Qalu, sai suka ce radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa bi Ali ibn Abi Talib waliyan. Abinda suka faɗa ke. Mun yarda da Allah shine Ubangijinmu, mun yarda da musulunci ne addininmu, mun yarda da Muhammad a matsayin annabinmu, mun yarda da Aliyu dan Abi Talib shine wali mu bayan sa. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ta 56. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wanda suka miƙa wuya ga Allah da manzo da masu imani, to lalle su ne rundunar Allah kuma su za su yi rinjaye, su ne masu rinjaye. A lahira kuma Allah ta'ala ce fa ulaika humul fa inna hizballahi humul muflihun. Masu wayannan sifa kuma gobe su ne masu tsira gobe kiyama. Nan duniya suke da rinjaye, gobe kiyama suke da nasara. To kuma ka duba abin da kyau, musamman yanzu a duniyancen, kalli duniyan yadda take. Fa inna hizballahi humul ghalibun, masu wilaya da Imam Ali alayhi salam a wannan duniya, to yanzu su suke daga yatsa, su suke daga kai a duk duniya. Muna ibada misali da wuri guda biyu. Muna ibada misali da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda ana cewa wai kura ta san gidan mai babbar sanda. Da ƙasashen Turai ko ƙasashen nan na kafirai suna da ikon shafe Iran cikin sakan, ba za su jinkirta ba, za su share ta baki ɗaya daga doron ƙasa. Amma abin ya gagara, sai makirce makirce, sai kulle kulle, har an kai inda ka iya cewa sun yanke ƙauna, sai dai shedan baya bari, ka sani, tunda shine uban gidansu. Kullum yana ce musu ba ku yi wannan ba, ba ku yi wannan ba, da kun yi wannan ne, da kun yi wannan, gurin abin da ke inda ta kai ma yanzu dai a duniya ana jin cewa ƙasashe guda biyu, Rasha da Amerika, su suka fi ko'ina ƙarfi. To ita Amerika already Iran ta fi ƙarfinta. Ita kuma Rashan da ke bi mata wajen ƙarfi, ita kuma yanzu tana neman gudunmuwan jiragen sama masu tashi da kansu, wannan drone ake cewa ko jirgi maras matuki. Yanzu ita Rasha tana neman gudunmuwan Iran da waɗannan jiragen nata rantsatsu, wanda ga alama ba ta da irinsu. Ba wani abu ya ba su wannan ba illa walaya da Ali bin Abi Talib da iyalan gidansa.
صلوات على محمد وآل محمد.
Ai ba tun yau Iran take ba. Kamun wannan juyin juya hali da aka samu, wulayan gwamnatin Iran tana yammacin Turai ne. A wannan lokacin kuma suka fi kaskanta, suka zama Amerika tana juya su kamar yadda ake juya waina, sai abin da suka ga dama, sai yadda suka ga dama. Amma da samun wannan juyi ƙarƙashin wannan fikira ta wilayatul faqih, wilayatul faqih, wilayatul rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wilayatul Ali bin Abi Talib, sai suka gagara. Cikin shekara 40 yanzu sun gagara duniya. Nan da shekara wata 40 din za su zama sun zama su ne su fafawa kuma da yanzu ma dai sun kama hanya. Ɗaya kenan. Hezbollah Kamun Hezbollah ta ɗago, magoya bayan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallama da ma ahlus sunna da sauran dawa'if na kiristoci a Lubnan suna cikin kaskanci, sai da aka ga dama da su, musamman Isra'ila na makwabtaka da su, sai yadda aka juya su. Amma wulayin Hezbollah da wulayatul faqih da wulaya da Ali bin Abi Talib alayhi salam yanzu ya ba su izzar da Isra'ila ke burin ina ma ita ke da jagora irin Hassan Nasrallah. Abinda Tzipi Livni take fara kenan, wata ministan harkokin wajen da aka yi a can a Isra'ila, suke cewa da su suke da jagoranci irin na Hezbollah, to da za su ci duniya da yaƙi. Da Hezbollah suke da makamai irin yadda suke da su, da Hezbollah kuma za ta ci duniya da yaƙi. Waye ba Hezbollah wannan dama? Wilaya da ahlul baiti da wilaya da wilayatul faqih ya ɗago kansu sama. Wannan kuma cikan alƙawarin Allah ne cewa wannan duniya ba za ta tashi ba har sai Allah ta'ala ya bayyana da wani ɗa daga cikin 'ya'yan manzon Allah ya cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Saboda haka waɗannan dauloli suna shara fage ne na zuwan Imam Mahdi salamullahi alaihi, mai zamani mai duniya baki ɗaya. Haka kuma mutanen Yaman, wayanda sauran ƙasashen Larabawa sun ɗauke su kamar irin a ce ko mai gadi ko lebura ko kaza, ba dai ɗauke su dai da wata kima ba. To amma wilayar su da ahlul baiti alaihi salatu wassalam yanzu ta canja al'amura. Yanzu sun tsaye da ƙafafunsu, yau shekara 7 ana yaƙar su, amma an kasa cin nasara a kansu, tare da cewa silifa suke sawa, zare suke ɗaurawa. Amma albarkacin wilaya da ahlul baiti alaihi salam sun gagari Isra'ila da ƙasashen da suke goya mata baya. Sun gagari Saudiya, wanda aka ce duk duniya ƙasashen da suka fi tattara makamai daga Amerika da Rasha sai Saudiya, sai Faransa ita ce ta huɗu, sai Ingila ce ta biyar. Duk duniya ƙasashen da suka fi tara makamai su ne ƙasashe guda biyar. Saudiya ta uku ce a ciki, amma an gagare ta. Wilaya gidan Annabi ta gagare ta. Mu dawo nan inda muke zaune. Wilaya da ahlul baiti da tsayuwa a tafarkin su ya gagarar da Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah.
صلوات على محمد وآل محمد.
Wannan ba sai na yi dogon bayani ba, kowa ya san me ya faru. Amma kuma malam na nan kyam yadda aka san shi, yadda aka san malam yana nan kyam. Wannan hadafin da wannan manufan na tabbatar da addini da kuma tausaya ma al'umma da kuma nema mata mafita, ƙaida an mula bai ja baya ba, ƙaida sha'ara, sai ma abin da ya gaba. Me faru ne ke? Me ke faruwa ne? Na ɗan fama da generator ko? Ina generator sisters, me yasa su ba mu aro mana? Insha Allah. To shi ne, insha Allah, a gaba ma da alisan nan ko? Insha Allah. To kun ga abin da ya faru a nan ƙasan ya isa aya da wilaya da ahlul bait. Ya isa aya. Abin da ya faru a waƙiya da mu'ujizozi da karamomi da aka gani da bayyana a imma alaihi wasallam ga wasu ƴan uwa wanda aka jarrabta, ya isa ya nuna aya. Wannan ya haɗa da wannan saboda a lahira kuma Allah ta'ala ya ce ulaika humul muflihun fa inna hizballahi humul muflihun. Rundunar Allah su ne rundunar Allah, su ne al-muflihun, su ne masu tsira. Wannan kenan. Saboda haka wilaya da Imam Ali da kuma kasantuwarsa waliyin muminai, to wani abu ne wanda yake sananne ga dukkan al'ummar musulmi. Musamman wannan magana da na yanzu, Malaman tafsiri da yawa sun rawace ta, in dai ba in an koma ƙarƙashin abin ba a ga cewa masu jihadi, irin masu jihadin cire ayoyi da suke magana akan gidan Annabi, sun yi aikinsu. Amma an koma tafsirin Tabari za a ga wannan magana, in an koma tafsirin Wahidi na Asbabun Nuzul za a ga wannan, in an koma tafsirin Naisaburi za a ga wannan, in an koma tafsirin Razi za a ga wannan. Wannan duk littafan sunna ne da aka dogara da su wurin fassara ayoyin Alkur'ani, za a ga wannan abubuwa. Wannan kenan. To ba wannan kawai ba, hatta ya zo a cikin wani littafi da ake ce ma Yanabi'ul Mawadda na Kanduzi Alhanafi, wanda shi ma ya zo da hadisai daban-daban. Ya zo da wani hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ce wani mutum da ake ce ma Jandal ibn Junada ya shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tambaye shi wasu mas'aloli. Ya ce mashi, ya Rasulullahi, ka bani labari su wane ne wasiyanka wanda za ka bar mu al'amarin nan bayan ka, da aka masaka bin dan riƙe su. Suna Allah ya ce wasiyai na su 12 ne. Sai Jandal ya ce haka za wajen na duk Taurat. Ya ce a cikin Attaura haka muka samu sifarka da magadanka, haka muka same su su 12. Da yake shi Yahudi ne musulunta. Ya ce to ya Rasulullah, san min wuri ga ya mun sunansu. Sai ce na farkon su sai da Ausiya Abul A'imma Ali, shugaban a'imma, baban wasiyai Ali, sannan ‘'ya'yansa Alhassan da Hussein, ka riƙe su. Kada kuma wala ya gurrannaka jahar jahili, kada jahilcin masu jahilci ya ruɗe ka. Kada wani ya zo da jahilcinsa ko da tawilinsa ko da falsafarsa ya ɗauke ka daga walaya da Ahlul Bait. Fa idza wulida Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin ya qadallahu alayka, in aka haifi Ali Zain al-Abidin kai kuma lokacin ajalinka zai sauka. Wa yakun akhir zalika min ad-dunya sharbata laban tashrabu. In nuna maka kuma ƙarshen rayuwarka nono za ka sha, in ka sha nono shi ne ƙarshen abincin da za ka ci a duniya. Amma sai an haifi Imam Zain al-Abidin alaihi salam. Husayn wa idza wulida Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin ya qadallahu alayka wa yakun akhir zalika min ad-dunya sharbata labanin tashrabu. Imam al-Baqir dan Imam Ali Zain al-Abidin alayhi salam a lokacin yana an haife shi ya dan data, ya ɗan tasa. To har ma ya ce ya gaya ma Imam Baqir cewa manzo Allah ya aiko ni wajen ka, in na haɗa in ce kana yana gaishe ka. To wannan kenan. Sai Jandal ya ce haka muka same shi a Taura, haka kuma a cikin littafin annabawa, Iliya wa Shubbar wa Shubayr. Iliya Ali kenan, Shubbar da Shubayr, Hassan da Husaini kenan, da harshen su, yaran su na Abriyawa. Wannan kenan. Sai ce wa ma asamihim, sauran kuma waye sunayensu? Sai ce idan qat'at muddatul Husayn fal imam ba'dahu Ali. Idan muddan Husayn ta ƙare, to sai shi wannan Ali Zain al-Abidin. Wa yulaqabu bi Zain al-Abidin, ana masa laqabi da Zain al-Abidin. Bayan sa ɗansa Muhammad, shi kuma ana masa laqabi da Al-Baqir. Fa ba'dahu ibnuhu Ja'far, shi kuma bayan sa ɗansa Ja'far ana masa laqabi da Sadiq. Wa ba'dahu ibnuhu Musa, sannan ɗansa Musa ana masa laqabi da Al-Kazim. Fa ba'dahu ibnuhu Ali yud'a bi Rida, sannan ɗansa da shi ma kuma ana masa laqabi da Rida, Imam Rida. Wa ba'dahu ibnuhu Muhammad, sai kuma ɗansa Muhammad ana kiransa bi Taqi wa Zaki, duka laƙaban sa. Bayan sa kuma sai ɗansa da ake ce ma Annaqi wal Hadi, shi ma ana masa laƙabi da Naqi, ana masa laƙabi da Al-Hadi. Wa ba'dahu ibnuhu Al-Hasan, sannan ɗansa Hasan yud'a bil Askari, shi kuma ana kiransa Askari. Wa ba'dahu ibnu Muhammad, bayan sa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi kuma ana masa laƙabi da Al-Mahdi, Al-Qa'im, Al-Hujja. Fa yaghibu thumma yakhruju yamla'u al-ardh qistan wa adala. Zai yi gaiba mai tsawo, sannan in Allah zai fito da shi zai cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Wa quba Wa tuba lis-sabirin fi ghaibati, aljanna na maraba da masu saurare na bayyanansa. Tuba lil muttaqina ala hujjati, madalla da masu tsoron Allah wanda suke kan hujja. Ulaika wasfahumullahu fi kitabi, sune Allah ya ce ma a cikin Alqur'ani, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Wannan sune wannan hizbullah, sune hizbullah galibun, sune hizbullah muflihun. Sune wannan shine tafsiri daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To shikenan, ba zan tsawaita ba, ba zan tsawaita ba, tunda magana ce ta hatma, insha Allah wannan ya wadatar. Sai dai mu dan faɗi wata ɗan martabobi da matsayi na Imam Ali alaihi salam, sai mu kulle da su. Dabarani ya fito da hadisi daga Ummu Salama ridwanullahi ta'ala alaiha wa alaiha salam, take cewa manzo Allah ya ce kana aliyun alal haqq, Ali kan gaskiya yake, man ittaba'ahu ittaba al-haqq, wanda ya bi shi ya bi gaskiya, wa man tarakahu taraka al-haqq, wanda ya bar shi ya bar gaskiya, taraka ahadan ma'ahu qabla yawmi hada, ya bar alƙawarin da ya kulla tsakaninsa da Allah tun kamun wannan rana. Wani alƙawari ne mutum ya kulla tsakaninsa da Allah? Kalmar shahada, cewa ka yarda da abin da Annabi ya zo da shi. To kuma zai aka waye zai ce to kuma bai da wannan da abin da manzo Allah ya ba, magana ta warware kuma, wal iyadu billahi. Allah sauke. Wannan yana cikin Mujamul Kabir, juz'i na 23, shafin 329. Idan masu jihadin cire barin Ahlul Bait ba su yi jihadi suka ci cire ba. Hafiz ibn Asakir a cikin littafin sa Tarihin Madinatu Dimashq, shi ma ya rawaci hadisi daga Abi Laila al-Ghifari, yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce satakunu min ba'di fitna, bayan za a samu fitina. Abin da ke taba imani shine fitina. Abin da ke taba imani shi ake ce ma fitina. Abin da ke taba dukiya ko lafiyar jiki sunansa musiba ko bala'i. Abin da ke taba imani kuma sunansa fitina. Yace wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Shine fitina. To za a samu fitina. Fa idza kana zalika, idan aka samu fitintinu wanda suka rarraba kan al'umma, kowa ya kama gabansa, falzam Ali bin Abi Talib, ka lazimci Ali dan Abi Talib, fitina ba za ta shafe ka.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
Fa innahu awwal man yarani, shine farkon wanda zai gani, wa awwal man yusafihu, shi zai fara yin musafaha da yawmul qiyama. Wa huwa ma'i fis sama'i al'ala, a cikin ɗaukaka maɗaukakiyar ɗaukaka, to muna tare da shi. Wa huwa al-faruq bayna al-haqq wal batil, shi ke bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan yana cikin Tarihin Madinat Dimashq, juz'i na 42, shafi na 450. Khatib al-Baghdadi da sanadinsa daga Sabitu Maula Abi Dharr an Abi Dharr qala dakhaltu ala Ummi Salama, shi Abu Dharr ya shiga wurin Ummu Salama, sai naga tana kuka, fara'aitu tabki wa tadhkuru Ali, tana ta maimaita sunan Ali. Wa qala, tace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, naji manzon Allah na cewa Aliyu ma al-haqq wal haqq ma Ali, gaskiya na tare da Ali, Ali na tare da gaskiya. Walai yaftariqa hatta yarda alayhi al-hawd, ba za su rabu sai sun iske ni al-kawthar a yawon kiyama. Tarihin Madinat Baghdad, juz'i na 14, shafin 320, shi ma in aka duba za a gani. To akwai waɗanda su suka kafe akan cewa abinda manzon Allah ke cewa sallallahu alaihi wa alihi, taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Ba haka suke cewa ba? To gaskiya wannan hadisin ba haka bane. Kitaballahi wa itirati shine muttafaqun alaihi, hadda duk kowa ma ya yarda da wannan, har Ibn Taymiyyah ya yarda akwai wannan hadisi. Shine mutumin da Allah ya jarabce shi da tsananin kiyayya da Imam Ali da gidan Annabi, yana maganganu marasa daɗi akan iyalan gidan Annabi. Yace sai da Fatima mai son duniya ce kuma mafaɗaiciya, haka ya ce mata. Yana nan rubuce, ba kafafi muka yi masa. Yace imanin Ali akwai alamar tambaya ma gare shi.
Ya kai ce yana nan rubuce. To alamar tambaya ga imanin yayi maganganu marasa daɗi. Ya inganta manzo Allah ya ce na bar muku abin da in kun rubuta shi ba za ku wata kitaballahi wa itrati. Wannan ya zo a Sahihu Muslim da wani littattafai daban-daban. A wani lafazi wa ahli baiti, kuma hadisi ne mutawatir maqtu'us sudur. Maqtu'us sudur shine wanda ba a shakku akan cewa eh manzo Allah ya faɗa, shine maqtu'us sudur. Amma hadisu wa sunnati ba daidai ba ne, kuskure ne. Fi kulli qurqihi, dukkan hanyoyinsa guda huɗu yana da hanya huɗu da ya zo. Malaman hadisi da Allah su yi mana bincike za su ga wannan. Fiya li dha'fi sanadihi, saboda sanadinsa yana da rauni, wala karati, wani lokaci ma munkari ne, in aka juya wanda sai ga hadisi ne munkar. Munkar shi ne wanda yake abin ki, wanda ko so a karanta shi ba a sai dai ko dan a faɗa dan a ji labari. Kama fil hakimi fi mustadraki, Hakim a mustadrak ɗin ya kawo sa a cikin Kitabul Ilm, lamba ta 318, shine hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma, wato kamar shi abin da ke cewa a wannan mustadrak ɗin, shi wannan hadisi ne munkar, saboda a cikin silsilansa an wani an wani an wani, to akwai wani wani sunansa Ibn Abi Uwais, to shi munkari ne, munkarul hadisi ne, ba a sauraron hadisinsa, da tatsuniya da hadisinsa iri ɗaya ne. Gara ma tatsuniya yara su koyi ladabi. Tatsuniya shi ne ladabin Hausawa a wancan lokaci ko sai a koya ma yaro wasu abubuwa cikin hikima. To shi ne hanya ta biyu, Salihu bin Musa at-Tulahi, shi ma kamar ya zo a cikin Mustadrak fi Kitab al-Ilm, shi ma munkarin hadisi. Hanya ta uku, Ibn Abdul Barr ya rawaito a cikin Fathul Maliki, Tabwib at-Tamhid, fiha Kathir ibn Abdullah ibn Amr, akwai Kathir dan Abdullah dan Amr ibn Auf, daga babansa daga kakansa, wa saqal hadisi, ya kora hadisin. Da'afahu kullum min Ibn Hajar, kowannensu ya raunana wannan mai hadisi din, musamman Ibn Hajar a cikin littafin sa Tahdhib at-Tahdhib, juz'i na 8 shafi 377 da kuma 753. Buhari a cikin juz'insa na qira'a da Abi Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da Haythami da Majma'uz Zawaid duk sun raunana shi, duk sun raunana wannan. Saboda wannan hadisi ne da shi da babu duk ɗaya ne, kitaballahi wa sunnati da shi da babu shi duk ɗaya ne, kai gara ma babu shi, don in babu ayin ƙirƙira yawwa. To amma yanzu kaga wannan cutarwa yake. Manzo Allah ce kitaballahi wa itrati ahla baiti, amma sai suka ce wannan wa sunnati, wanda wannan hadisi ba haka ba ne. Wannan kenan. To sai ce kuma hanya ta huɗu ta ƙarshe, Imam Malik a cikin Muwatta ya zo a bab abin jami'un nahyi anil qawli bil qadar, babi ne kaman ko fasali ko babi cewa jami'ul nahyi anil qawli bil qadar, an hana a faɗi a yi magana akan ƙaddara, haka ya ta tattauna akan ƙaddara. Wa huwa mursalu, hadisi ne mursali. Hadisi mursali shine wanda aka fara an wani an wani an wani, aka kai zuwa ga manzon, aka kai zuwa ga wani, ko kuma aka kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma an cire sanadin zuwa ga manzon Allah. Wato da aka fara aka ce an wani an wani an wani, sai ya tsaya nan, ya tsaya kan wani sahabi, bai kai ga manzon Allah ba, ko tsaya kan wani mutum, ba a ce manzon Allah ya ce ba. Saboda hadisi kenan mursal kenan. Hadisi mursal wanda wani ya tsaya kan wani sahabi bai kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hadisin da ya fara daga farko kamun ya kai ƙarshe wasu abubuwa suka zube a ciki, wasu mutane suka zube ba su a ciki, wanda ya kamata su zama suna nan ba su nan a ciki. Sai su ce masa hadisi mursal. Mursal shine hadisin wani sahabi ko wani tabi'i ko wani ya faɗa haka wanda ba annabi ya faɗa ba, shine hadisi mursal. Hadisi mursal ana aiki da shi. Wannan kenan daga Imam Malik. To duk dai malamai sun haɗu, malaman ulama ujjarhi wa ta'dil masu cewa wani yayi daidai wani bai daidai ba, duk sun haɗu ala tadhifi haula al arba'a, wannan mutum hudun dukkan su da'ifai ne. Wani sun ma wattuhima ba'dhum bizandaqa, wani ma cikin su zindiki ne, cikin masu ruwaya hadisi zindiki ne. Zindiki shine wanda ke koyi kafirci ya bayar da imani.
Shine zindiki. Wa ba'dhum bil wad, wasu kuma kirkira, an tuhumce su da kirkira hadisi, suna kirkira hadisi ce annabi ya ce, amma annabi bai ji bai gani ba, bai ma san an yi ba. Wasariqa, wasu kuma barayin hadisi ne, sukan ɗauko hadisin wani su sa sanadin su cikin waɗannan, kuma su ne suka rawaito kitabullahi wa sunnati. Saboda haka kaga wannan ya tashi aiki, ya yi bindiga, malamai sun bindige shi. To wanne ne daidai? Kitabullahi wa itirati, wanda mabiya Ahlul Baiti suka dogara da shi, suke riko da shi, da masu adalci cikin Ahlus sunna. Wanda su ne abin da suka inganta. Insha Allah ina ganin kamar nan za mu ya da zango mu saurari zuwan shekara mai zuwa. Allah ya kai mu cikin yalwan arziki da koshin lafiya.
Ya ilahi.
La'alla ranar farko, sai ranar farko da aka fara sai zan ba a gane ba. Yawwa. Abin da ya faru shine na samu gayyata daga Maulana Sharafuddin kuma Allah ya taimake ni aka sami daidai lokacin jikina alhamdulillah. Na kama hanya ban yi ban kwana da kowa ba, sai dai aka ji ni kawai. Kuma alhamdulillah buƙata ta biya. Mun sadu da jagora, mun ji bayanai, an mana gadir na musamman, an mana walima, an karrama mu, an girmama mu, an mutunta mu kamar dama yadda aka saba. Bayan an gama jawabai, an gama, an yi sallah, an yi komai, su mara suka fito aka zauna. Dama ga al'ada haka na fahimta ana yi, bayan an gama sallah akan ɗan ja lokaci kuma sannan sai a ban kwana. Da su mara suka zo suka zauna kan kujera, sai suka ce, Mala Yakubu, ka ga inda muka dawo? Na ce aka rama kalla, na ga inda aka dawo aka rama kalla. Ya ce dama da tun muna Zaria ne tunanin cewa ya kamata ce mun samu gida a Abuja, amma da nufin mu yi ofis. To kuma dai ga yadda abubuwa suka kasance, amma dai yanzu haka muna nan muna muhawara a samar da fili mai yalwa wanda za a iya yin abubuwa a cikinsa. To shi kenan dai aka malam aka yi ta labari zuwa can ƙarshe ce malam kuma za mu gayyato ku da Katsina ku ma ku zo mu ci ta bakin ku game da abubuwan da suke faruwa. Saboda mu ji abubuwan da suke gudana dangane da abin da ya shafi waɗannan kashe-kashe da hare-hare da ake ma mutane. Insha Allah za a samu lokaci sai a gayyato ku ce akan kula godiya muke. Allah ya ƙara lafiya. A gurguje dai da yake ba lokaci, su malam suna nan yadda ƴan uwa suka san su malam da tausayinsu da rahamarsu da jin kansu da son jama'a da kusantar da su. Malam baya ƙyamar kowa. Abinda su malam kullum suke cewa ko suke ƙarfafawa shine wannan hadafin da na tabbatar da addini da kuma tsamar da mutane da halin da su samu kansu a ciki. Wannan kam shi wannan hadafin yana nan tabbatacce kuma a kansa ake aiki. Saboda haka fatan mu shine Allah ya cika ma malam burinsa.
Ne da mu domin dafa masu malam. Ya bar mu da su malam duniya da lafiya. Ga sauran yan uwa, dangane da abin da ya shafi tsawon lokaci da aka ɗauka ba a sadu da su malam ba, ya zama kamar wata jarabawa ga wasu ba'alin yan uwa. To muna fata Allah ta'ala ya yi mana irin waɗannan jarabawoyi. Lalle an shiga wani hali da wani nau'i na damuwa, amma mu bisa kyakkyawan yaƙini da sakina da yaƙinin da nake da shi, na san insha Allah akwai wani lokaci da za a zo wannan waje din bisa taimakon Allah, kuma sai gashi an zo din. Saboda haka insha Allah ta'ala komai a hankali a hankali zai miƙe, abubuwa su tafi. Sannan kuma kar mu manta, jagora jagora ne, akwai tako na jagoranci. Ba kuma dole ba ne sai an zo an gaya ma kowa komai, an ce malam ya ce ai saboda dalili kaza ne ba na son wane ya zo, ko a'a ban gayyato su wane ba saboda dalili kaza. Ba sai wannan ba, tako ne na jagoranci. Su malam shi ya san ina aka taso, ina aka zo, ina za a je. Me ke ƙasa wanda jagora ya sani wanda mu ba mu sani ba. Saboda haka kawai za mu sa kunne da idanu ne mu zura mu saurara jagora ya ce ga yadda za a yi. Ya kama maganar nan ke. To da yake dama dai fahimta ba ta taɓa zuwa ɗaya ba, saboda ana samun bambancin fahimta tsakanin mutane sakamakon shekaru ko ilimi ko taƙawa ko zurfin hankali ko exposure, gogayya ta yau da gobe. Wannan ya bambanta mutane. Saboda haka abin da wani ke fahimta ba shi wani ke fahimta ba. Mutane da yawa sai suna kowa da irin fahimtar sa, yana faɗin irin nasa fahimta ɗin. Wasu da rubuce-rubuce, waɗansu ma masu ɗaci, wasu masu muni, gashi nan dai daban-daban daban-daban dai. To wannan dai ina fata ya zama bai ci gaba insha Allah ta'ala. Kuma kamar ni musamman wanda wasu rubuce-rubucen a kaina ne, na yafe. Na yafe, kar kuma a kyamaci kowa saboda ni. Kada a kyamaci kowa, a jawo kowa, duk ƴaƴan malam ne, duk almajiran malam ne, duk malam na maraba da kowa. Wannan sabon shafin da malam ya ce a buɗe, lazim a buɗe shi, a yi aiki tare, kowa ya taho ya sa hannunsa a kama. Wannan bambancin fahimta ko mahanga ko wani mai kama da haka, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kamar yadda na faɗa, sakamakon hankali ko ilimi ko shekaru ko gogayya. An lura da wannan. To sannan kuma dama shi shaiɗan haka yake so da'ima, ba ma aikin Allah da muke yi ba, a'a, aikin da shaiɗan ɗin ya ba masu aikin nasa, to su ma yana sa masa rigima. Yanzu 'yan siyasa aikin wa suke? To amma ya sa masa rigima, ko wasu rigima cikin su? Daɗa kana tsammanin mu zai ƙyale mu? Yawwa. Saboda haka idan kana son ka taimaki malam, kana so ka faranta ma malam rai, to a haɗu a yi aiki tare. Ya zama abin da malam ke gani a social media da wanda yake ji, wanda za su faranta masa ne, ba wanda za su bakanta masa. Wannan shine abin da ya kamata. To kuma wanda duk ya san yayi wata magana game da ni, kai ya ji wani ƙaiƙayi, na yafe masa. Ko wata magana, ko ya text ya turo, ko ya audio ya saki, ko na yafe masa duniya da lahira insha Allah. Ni ma Allah shi yafe mani. Ina kuma jaddada magana ta ta farko ranar da malam ya fito a bisa wannan kujera, nake cewa mu haɗu, mu haɗa hannu, mu manta baya, mu taimaki wannan bawan Allah. Haka na faɗa? To na maimaita, na ƙarfafa. Ranar nisfu Sha'aban kuma na faɗa cewa ‘yan uwa su mai da alƙalumansu zuwa ga jahiliya, Ina Burtai, ina Lawal Daura, ina El-Rufa'i, ina miyagun bayi da suka yi aika-aika, ina maƙudanmu, ina 'yan uwanmu da ke tsare har yanzu ba mu gansu ba, ina shahidanmu na Mando, ina kotun duniya, ina shari'o'inmu, ina fasfo ɗin malam, ina hanyar da aka tare mu malam na zuwa neman magani. Har yanzu malam suna da buƙata da iyalinsu su ga likita su samu magani, duk da yake Allah ke rayar da su da ƙarfin ikonsa. Bukatar su bata biya ba, ba kuma za ta biya ba insha Allah. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, Ya maimaita mana baɗin baɗaɗa a cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki.
Ya Ilahi! Ya Ilahi!
Abinda aka yi a wannan mahalli Allah ya karɓa ya sanya a cikin mizani. Albarkacin wannan majalisi Allah ta'ala ya kama wa malam, ya masa da kansa, ya taimaki malam, ya biya masa bukatunsa, ya sara masa al'amuransa, mu kuma bar mu tare da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
على محمد وآل محمد.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم من يجعل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب هازم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعوك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.